أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا إخوة الإسلام وإخوة الإيمان وإخوة الإيسان. Jama'a, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarki na sha'ir, wato acca. A fassarar mafarkin acca, kamar yadda malamai suka yi bayani, malamai sun mishi tawili daban-daban. Na farko, malamai suka ce shi sha'ir yakan yi nuni akan dukiya tare da samun lafiyan jiki ga mutumin da ya yi mafarki ya mallake shi ko kuma yana cin shi. Wasu malaman suka ce kuma suna ganin a'a, wani ɗa ne za a haifa wanda yake mai takaitaccen rayuwa. Amma malamai suka ce mutumin da ya mafarki cewa gashi ya samu wani abu daga cikin sha'ir, wato acca, wannan yana nuni akan zai samu kuɗi, zai samu dukiya. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana cin sha'ir busasshe ko kuma ɗanye, shi ma wannan mafarki nashi yana nuni akan zai samu alkhairi. Sannan kuma wannan ma yakan yi nuni akan mutum ne shi na ƙwarai a kowane hali. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi an ba shi kyautan sha'ir ko an ba shi kyautan wani abu daga cikin sha'ir, wannan yana nuni akan zai samu ƙarfi da lafiyan jiki, sannan zai samu alkhairi mai yawa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana sai da sha'ir, wannan mafarki nashi yakan yi nuni akan mai mafarkin yakan yi nuni akan zai zaɓi duniya akan lahira. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana girbi, yana yanke sha'ir a gonansa, wannan yana nuni akan zai samu wata dukiya mai yawa, wanda dukiyar nan ta kai wajibi ne zai fitar da haƙƙin Allah Tabaraka wa Ta'ala, zai fitar da zakka, saboda zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa a cikin Alƙur'ani, "Watu haqquhu yawmal hasad", a cikin Suratul Lan'ami aya ta 141. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya noma sha'ir, ya shuka sha'ir, to malamai suka ce wannan mafarki nashi yakan yi nuni akan wani aiki wanda yake wannan aikin zai wajabta mishi yarda na Allah Tabaraka wa Ta'ala, zai sami yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana tafiya a gona na sha'ir ko kuma wani abu daga cikin noma, malamai suka ce wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala zai arzinta shi. Ijtihadi. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu, Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.